Jama'a masu kallon mu, na muku barka da Juma'a, kuma na barka da sake saduwa da ku a wani sabon shirin daga wakilanmu, wanda ne Idris Abdallah Bako zan gabatar daga studiyon mu na Gaskiya TV Plus da ke Labone, birnin Accra. Wata babbar kotun birnin Accra ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Eric Ba ta yi watsi da ƙarar da wani ɗan jarida mai binciken ƙwaƙwaf Anas Aremeyaw Anas ya shigar a gaban kotu, yana zargin ɗan majalisa mai wakiltar mazaɓar Assin ta Tsakiya, Mr. Kennedy Ohene Agyapong, da ɓata masa suna. Kotun ta ce ƙarar da ya shigar ba ta da madogara, sannan ta ƙara bayyana ɗan jaridan, wato Anas Aremeyaw Anas, a matsayin mai ci da ceto ko kuma blackmailer a turanci. Mahmud Abdulmumin na da cikon rahoton.
Kungiyar bincike ta Tiger IPI ta siffanta matsayin rashin adalci a kan hukuncin da alkalin babban kotu ya zartar dangane da wata shari'a da aka shigar a kan dan majalisar dokoki mai wakiltar mazabar Assin ta Tsakiya, Honorable Kennedy Agyapong. Wannan na zuwa ne biyo bayan babban kotu ya yi watsi da karar da Anas Aremeyaw Anas ya shigar tun shekara 2018 da zargin bacin suna a kan Kennedy Agyapong, biyo bayan kirar dan jaridar a matsayin mai tilastawa jama'a su bashi kuɗi ko ya tona musu asiri, wanda ke karɓan cin hanci kuma mai tonan asirin jama'a, a yayin hiransa a kan wani shirin kai tsaye a wani gidan talabishin. Da yake bayani a kan matsayin kamfanin a cikin wata sanarwar da ya fitar a ranar Laraban da ta shige, 15 ga watan Maris, ya nunar da cewa kotu ya tabbatar da cewa Mr. Agyapong ya bata wa dan jarida mai binciken bayyanan sirri, wato Anas Aremeyaw Anas, wanda ya shigar da wannan karar suna. A yayin da kotu a shugabancin mai shari'a Eric Ba da cewa dan majalisar dokoki da ke wakiltar Assin ta Tsakiya bai aikata wani laifi ba, a wani hukunci mai daure kai inda alkalin yake kulawa da cewa Mr. Anas ba a tuhumarsa a cikin shari'ar kisa, kuma ba a gudanar da bincike a kansa a kan kisa ba a fadarsu. Kamfanin bincike na Tiger IPI ya bayyanar da takaicinsa a kan hukuncin kotun da ya yi watsi da shari'ar da ke neman biyan kuɗin diyyar Ghana Cedi miliyan 25 da aka shigar a kotu a kan dan majalisar dokokin. Sai dai maimakon haka ya dora biyan kuɗin diyyar Ghana Cedi 50,000 a kan dan jaridar. Da yake jawabi ga 'yan jarida biyo bayan hukuncin babban kotu, Honorable Kennedy Agyapong, mai sha'awar tsayawa takarar neman shugaban kasa a ƙarƙashin inuwar jam'iyyar NPP.
The victory is for the victims of Anas, the people, the good people of this country that Anas has destroyed. All those people who were sacked from their jobs, the people who have died through Anas' illegal investigation should be compensated. Compensation is not enough. He has to apologize to his victims. And today, I say to Ghanaians that we have to be bold to speak the truth in this country. They have gone through Anas's humiliation in this country. Nobody, no citizen of this country should go through like that.
Ya buƙaci da shugaban ƙasar Ghana Nana Addo Dankwa Akufo-Addo da ya nemi gafarar tsohon ministan kasa a ma'aikatar kuɗi Charles Adu Boahen. Har ila yau, Mr. Agyapong ya yi imanin cewa sallamar tsohon ministan kasa a ma'aikatar kuɗi Charles Adu Boahen a sakamakon wani bidiyon da dan jarida Anas Aremeyaw Anas ya fitar a kansa rashin adalci ne, kuma ɗaukan wannan matakin bai dace ba.
I tell you today, the 50,000, I don't need it. I give it to him, but he should live with his conscience. And with this judgment, God is also going to give his judgment.
Mahmud Abdulmumin, Gaskiya Plus News, Accra.
Dubban jama'a ne suka rasa dukiyoyinsu sakamakon ibtila'in gobara da ya afku a babbar kasuwar Kejetia da ke Kumasi, yankin Ashanti. Wakilin Hamza Adam na ɗauke da ƙarin bayani cikin wannan rahoton.
Masu kallon mu, kuka kalli nan za ku ga cewa ga alamun ruwa a cikin wato babban kasuwa kenan da aka gina, wanda aka fi sani da Kejetia Dubai Market. To jiya daga wannan kasuwa da misalin karfe 4 zuwa karfe 6 gobara ta tashi nan, a inda aka shafe lokaci masu tsawon gaske ana yaki da wannan gobara. An yi hasaran tarin dukiya masu yawan gaske, musamman na masu harkan kasuwanci a nan kasuwan. To sai dai menene abin da ya haifar da wannan gobara? Manema labaru mun samu tattaunawa da shugaban hukumar kwana-kwana, wato Ghana National Fire Service, a reshen jihar Ashanti, inda ya bayyana cewa har ila yau ba su san musabbabin gobaran ba, amma sun san inda gobaran ya tashi, kuma kokari suke yi domin tabbatar da cewa sun ɗauki matakin da wani al'amari makamancin haka ba zai faru nan zuwa gaba ba. Biyo bayan ya bayyana kalubalen da sun ka fuskanta a matsayin abin da ya janyo jinkirin murkushe wannan gobara da ya sanadiyan hatsarin tarin dukiya.
What we can say is we know where the fire started, but as to what happened before the fire started, we are yet to establish. What has been the challenge was the couplings, the hose reels. You see, they have installed almost everything that we need to fight fire over here. But the challenge is the couplings. It's not compatible with ours. So if you fight the fire using their hoses and you want to extend further and you need to extend the line, that's where you have a challenge, because we can't use ours to extend. And theirs are also not available. So that was the initial challenge that we had. But we were able to mobilize some and manage the fire.
Sai dai a nasa jawabi, minista na jihar Ashanti, Honorable Simon Osei Mensah, ya jajanta wa waɗanda sun kai hatsarin kaddarorinsu a sakamakon wannan matsala na gobara da aka fuskanta a jiya, an da ya bayyana cewa gwamnatin Ghana za ta yi nata iya bakin kokari domin ɗaukan matakan da suka dace domin ganin wani matsala makamancin haka bai faru ba kuma a nan kasuwan Kumasi. Sai dai ya jaddada cewa ba za a iya a bude kasuwan a yau ba, ko da yake an dan baiwa al'umma dama su duba kayayyakinsu da suka bata da dai sauransu, amma a aiwatar da harka na kasuwanci dai bai nuna ranar da za a fara ba, tunda ana aiwatar da bincike kan wannan al'amari domin aje doka a mazauninta.
Bi anaa yɛate sɛ problem bi wɔ ha before we come in. Wahu deɛ mekyerɛ no? Sɛ obi mɛ report yɛ a, we don't attend their board meetings any other day. Even koraa site meeting koraa no, nansa yi one of the members na yɛ sɛ, ah, na adɛn na beginning no na mofrɛ?
Wasu 'yan kasuwa da suka yi hasaran dukiyansu sun tofa albarkacin bakinsu.
Saboda mai yawancin mu namomin mu na cikin fridge, namomin na cikin fridge nan kuma bai son zafi. Sannan kuma an kashe muna wuta, kashe wuta mun nan kuma ya bar mu yi asara. Sannan kuma wannan kuma muna jin rumors kamar za a yi kwana 3 ba za a bude kasuwan ba. Don ba za a bude kasuwan ba kuma ya affect mu. Affecting kuma ba mu kadai zai affect ba, don akwai masu kifi, sannan mu yan nama kuma na nan. Ka gane ai, wurin ya affect mu sosai. So shi da in ya yi da su ba mu hanya, ka fahimce ni, sai mu cire namomin mu duka wurin tukuna su yi abin da za su yi.
Ana ruba ma. Amma jiya mu ma muna nan dai muka ji hayaki dai ya tashi dai kowa ya gudu. To mu dai kasa muke, amma bisan kuma ba bar kowa ya shiga ba, shi yasa ba mu san abin da ya faru ba. Yanzu shi an zo an bude muka shiga mu ga yanda lamari ya kasance.
Kejetia ahyeɛ ne yɛn ni a yɛso yɛtɔn ɛnam, yɛn nneɛma bɛsɛe. Nti mepa kyɛw, mommue na yɛnyi yɛn nneɛma. Sɛ mobɛtumi nnawɔtwe koraa deɛ ɛmfa, mommue na yɛnyi yɛn nneɛma. Nyɛ saa nneɛma bɛbɔ yɛn ka, ɛnyɛ obi ntua yɛn ka. Yɛpa mo kyɛw, mommue ma yɛn.
Mepa kyɛw, yɛsrɛ mo bebree, yɛne deɛ yɛde kasa kyerɛ mo, mepa kyɛw. Yɛto yɛn nam, yɛn nam no bɛsɛe. Nti 3 days yɛ saa, yɛn ho bɛkyere yɛn, yɛbɛgye bosea na yɛde ayɛ adwuma. Nti yɛde anidie srɛ mo bebree, mepa kyɛw, wai.
Adam, Gaskiya TV daga Kumasi, Ghana.
Hukumar kula da aikin hajji na Ghana ta fitar da kuɗin hajjin bana, jimillar kuɗi dala 6,500, wanda ya dace da Ghana cedi 75,000. Al'ummar Kumasi da ke yankin Ashanti sun tofa albarkacin bakinsu game da kuɗin aikin hajjin bana. Ga abin da suka faɗa.
Sunana Mubarak Abu Fatima. Gaskiya kudin aikin hajjin yayi tsada. Saboda in ka duba Ghana, ka duba yan uwayenmu Najeriya, kuɗin su in ka duba yana kasa kusan kaman Ghana na biyu kenan, mutane biyu zuwa mutane biyu kenan, kadan za ka kara mutane biyu su te Najeriya, shine Ghana kuɗin mutum guda. Gaskiya yayi tsada sosai, yayi tsada sosai. Shi yasa muna kira ga manyanmu da suke kasan Ghana, da Allah su duba, da manyanmu na zangonninmu, su duba batun aikin haji, da wayanda suke gaba cikin aikin haji, su duba, su yi magana, duba a rage mana. Gaskiya yayi tsada.
To, sunana Ahmad Tijjani Abdulrahman. To, ina ji gaskiya haji, menene, kuɗin aikin haji na shekaran ga dai gaskiya yayi tsada. Saboda in ka duba last year kuɗin nan bai fi more than 40,000 ba, amma this year ya shoot. Shooting da yayi nan ma ba wani ya shoot kadan ba ne, ya kuma ja kusan is equivalent to kuɗin last year kuma nawa kenan. Shi yasa gaskiya dai da mun kira da gwamnati da shugabanninmu da manyanmu ma yan zango, hasatan shugabanninmu da ke cikin Hajj Board nan, da su yi hankuri su duba don Allah ragowa dai ya zo ciki, saboda ina ji kuɗin ya yi tsada gaskiya. Salamu alaikum.
Amin Ibrahim, ana min lakani da Beni, Alhaji Beni. Gaskiya kuɗin haji dai 750 ne, gaskiya ya yi yawa. Ni dai in dai tuni ne, in dai mana na da 750 million ta je haji, ni na bar mai ta biya mini kuɗi bin je Turai da shi. Don gaskiya 750 million ya yi yawa. Baya haka nan kuma shawara da kuma mai Hajj Board suna bari mai alhazanmu na gajiya, suna wahala. Wurin wahalar nan shine shi a doki wanda bai jin Larabci, wanda bai san cikin lungu-lungu cikin Makka, in fasinjan wani ya bace, ba san ya da mai a zo da shi mai hema ba. She kaga an doki wani bai jin Larabci ma, yana tsoron ma mai tambaye police ina ga inda zan je, ga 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 ga, bai jin Larabci. Yasa da ni shawara na, a doki yan nan kaɗan, a doki yan can kaɗan, a musu takardan tag na Hajj Board, su su ta aikin, sabida sun san lungu-lungu yanda za a yi lamari ya yi kyau.
Mai Martaba Sarkin Dagombawan yankin Ashanti, Alhaji Hussaini Abu, ya yi kira ga sarakunan yankin da su kasance masu haƙuri da jama'arsu. Ya ce haƙuri da juna na kawo zaman lafiya da biyan buƙata tsakanin al'umma. Har wa yau, wakilin Hamza Adam ya sake dawowa da ƙarin bayani a wannan rahoton da ke tafe.
Taron nadin da aka gudanar a fadar Mai Martaba Sarkin Dagombawan jihar Ashanti, Alhaji Hussaini Abu, a ranar Lahadi na makon da ya gabata, ya samu halartar jama'a da dama, ciki har da wasu masu ruwa da tsaki a jihar Ashanti. Mai Martaba Sarkin Dagombawa na jihar ya jaddada muhimmancin haƙuri da haɗin kai tsakanin shugabanni tare da al'ummansu. Tsokacin nasa dai ya zo biyo bayan ya naɗa wasu sarakunan unguwanni da suka haɗa da Sarkin Dagombawan Achiasi, wato Alhaji Idrisu Imoro, da Sarkin Dagombawan Kenyasi, Alhaji Ibrahim Almutawwa, wadda aka fi sani da Dagomba Boy.
Da inda ya kai mu yau rana, muka yi nawa uku. Na gode Allah da abin da ya su yi hankuri, sarauta ba wani daɗi ciki, shehu yake ciki. Don shi kowa ya yi hankuri, su yi ta yi wa unguwansu abin da ke ciki, abin da ke ba su kenan. Kowa ya yi hankuri, ba daɗi ciki, sai daci, daci ke cikin sarauta.
Sai dai bisa tsarin kabilan Dagomba, ana saka ma wadda za a baiwa mukami hula ne maimakon yadda ake yi a wasu zangonni na ƙasar Ghana. Shugaban matasan Dagomba a jihar Ashanti ya yi ƙarin haske.
Ka duba kowane abin ga al'ada ko kowane iri da al'adar shi. Abin da ya kama a northern sector, bi ma'ana a kasan tudu duk baki ɗaya, yawanci da riga ake nadawa. Amma in ka hau ta sama, Hausawa da sauran da suke sa rawani da sauran. Amma mu mutanen tudu ba sarautan da za a yi ba she riga za a sa ba, illa sarautan ma'aikata, misali masu abin ga, yan wayanda ke ma sarki yaki, su nasu zani suke rufawa. Amma ainihin sarauta da kanshi ana sa riga, a dibiya fulla, sha sa takalmi yanda.
Sai dai sabbin sarakunan sun tofa albarkacin bakinsu.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin. Yau rana ne na farin ciki gare mu, rana na kwanciyar hankali, She farko saboda shi na ce alhamdulillah, mun gode ma Allah da wannan rana ya same mu. Allah kara muna dadin kai. Sarkin Dagombawan Ashanti ya dauki Sarkin Dagombawan Achiasi ya hada ni da ya bani. Wani da mutane Achiasi duka mu zama abu guda, mu kama shawara, abin da ya fi karfinmu a nan she mu kawo gare shi. Ni kuma ina fata, ina kyautata zato kamar cikin ikon Allah ba abin da zai gagare mu balle mu kai shi wurin nan bane. Muna fata Allah kara muna hakuri, ya ba mu haɗin kai.
Wallahi alhamdulillah rabbil alamin. To muna so bashi guda mu hada kowa da kowa mu yi bashi guda, ka gane, don zaman duniya dai in ba ku da bashi guda bai ana so bashi guda nan shi zai menene, shi zai kawo ko wani alheri. To so saboda shi ba Kenya Sabirim kare ba ne abin nan, muna da ƙungiyar da ya bayyana ko'ina, a gane ko. So kuma shi muna roko Allah, Allah ba mu kuma shi zaman lafiya, Allah ba da kuma shi zaman lafiya, Allah ba mu duka, domin babban gari sarakunan mu ne manyan gari cikin suna zaune a Sawaba da ina da sarakunan zango. To muna roko Allah, Allah ba mu hakullan mu, Allah hada mu da su, Allah hada mu da su.
A ƙarshe dai Sarkin Dagombawan Sawaba ya bai wa sabbin sarakunan da ma Alhaji Abdullahi Gundana, wato sabon bafadin sarkin, shawara.
Abin da za mu faɗi, mun gode ma Allah. Don ya dare muna roƙon Allah, Allah sa mu gan ranar yau kamar yau da muka ganin nan. Sai Allah kara muna baki ɗaya. Allah sa mu duka mu dace. Allah sa abin da muke so Allah ya bamu, abin da muke gudu Allah ya kiyaye mu. Maza, mata, budure da samarin na, Allah ba mu baki ɗaya. Komai za ka yi su duniya, in ba baki ɗaya na hankuri muka doci bai yi. Sai Allah kara muna hankuri, kuma Allah kara muna soyayyen juna.
Kabilan Dagomba na daga cikin kabilu masu ba da gudunmuwa sosai cikin harkokin ci gaba na jihar Ashanti da ma ƙasar Ghana gabaki ɗaya. Hamza Adam, Gaskiya TV, daga Kumasi, Ghana.
Za mu tsallaka ƙasar Najeriya, inda Babban Bankin Najeriya CBN ya ba da sanarwar ci gaba da amfani da tsaffin takardun naira, wato 1,000, 500 da kuma naira 200. A wata sanarwa da bankin ya fitar ranar Litinin, bankin ya ce ya ba da wannan umarni ne domin jaddada biyayya ga dokar da Kotun Koli ta bayar. Wakilin Anas Ramadan ya haɗa mana rahoto akan haka.
Sanarwar ta ce bisa yin biyayya da halayyar girmama shari'a ta gwamnatin Shugaba Muhammadu Buhari, an umarci bankunan ajiya da ke aiki a Najeriya su bi umarnin Kotun Koli na ranar 3 ga watan Maris. Sanarwar dai na zuwa ne jim kaɗan bayan wata takardar da fadar shugaban ƙasar ta fitar da take nesanta Shugaba Muhammadu Buhari da umartar Babban Bankin na Najeriya kan bijirewa umarnin kotu. A baya dai Kotun Kolin ta ba da umarnin ci gaba da amfani da tsaffin takardun kuɗi har zuwa ƙarshen Disambar shekarar da muke ciki. Tashar Gaskiya TV ta ji ra'ayin wasu mutanen ƙasar game da ci gaba da amfani da tsaffin takardun kuɗin.
Maganar karɓar tsohon kuɗi, ko nan gaskiya dai kamar yadda CBN ta sanar an dawo ana karɓar tsofaffin kuɗi. Mu anan mun dawo muna ci gaba da karɓar tsofaffin kuɗi hankalin mu kwance ba tare da wani samun matsala ba, domin mu duk abin da kwastomomin mu suka nema ko kuma ce suka bukata shi muke musu. Kaga sakamakon rashin karɓar tsofaffin kuɗin nan ya jawo mana rashin ciniki, ko a kira shi asara. Domin asara za mu kira shi, domin mun yi amfani da kuɗaɗe masu yawa, muna amfani da kuɗaɗe masu yawa gurin siyo kaya mu siyar. To sakamakon riƙe wannan kuɗaɗen da aka yi, baka iya samu ka siyo adadin yadda yake so ka siyo da ka siyar. Kaga hakan ya ba wa kasuwanci na ƙasa sosai fiye da yadda yake da.
Ma ɗaya ne daga cikin 'yan kasuwan da suke gudanar da kasuwancinsu a kasuwar Singa. Gaskiya ne an fara karɓar tsohon kuɗi, kuma ni ma ina ɗaya daga cikin wanda yake karɓa sakamakon ita CBN da kuma gwamnati ta yi approving cewa a karɓa kuɗin yanzu. Ina karɓa, sai dai kuma bana tara su da yawa, saboda wasu idan ka ɗauka ka ba su, har yanzu wayewa ba ta kai musu cewar su karɓa kamar yadda gwamnati ta sa ne a baya ba. To amma insha Allah muna fata al'amuran za su daidaita a hankali a hankali.
Da nan kasuwar Singa.
Eh, maganar tsohon kuɗi, ni a yanzu ina karɓa, domin idan na karɓa ina da inda zan kai. Amma magana ta Allah, in dai babu inda zan kai, to ba zan karɓa ba. Yanzu dai kwastomomi suna zuwa muna karɓa, su ma in mun ba su wurin da za mu je mu siyo kaya, idan mun je za su karɓa. To kuma gashi gwamnati ta sanar cewa ƙarshen shekara za ta daina karɓa. Daga lokacin da ta sanar cewa ta daina karɓa, ko kuma kafin lokacin, mu ma lokacin za mu daina karɓa.
Comrade Hussein Abdulkadir da ke shugabantar ƙungiyar African Muslim Media Practitioners ya ce canjin takardun kuɗin ya haifar da matsaloli masu yawa ga jama'a, musamman masu ƙananan ƙarfi.
Domin za ka tashi kana da sana'a ba mai saye, kana jin yunwa ba ka da abin da za ka saya, ka kasa kaya ba wanda zai iya zuwa ya saya. To wannan a duk yaƙin da aka yi na Najeriya, tun daga aka ƙirƙiri Najeriya, Allah ya haɗa Najeriya, ba a taɓa wani yaƙi ko wani abu ko wata annoba wanda ya kawo jama'ar ƙasa ta Najeriya ya jefa mu cikin masifa irin wannan ba. Mahanga ita hukuma ƙila daban ne, kuma suna can sama ba sa duba na ƙasa, ko kuma wakilan da ke kawo musu rahoto ba sa gaya musu asalin abin da yake faruwa. Muƙaddara in ka ɗauki sanatoci ko 'yan majalisu, mafi yawancinsu a cikin alƙarya suke, in ma sun zo unguwanninsu a otal suke kwana.
Dr. Aminu Muhammad Mustapha masanin tattalin arziki ne a Jami'ar Dutsen jihar Jigawa, cewa ya yi.
An ba da wannan abu ne zuwa watan Disamba na ƙarshen wannan shekara. Kaga dai still wannan wahalhalu da aka sake sha, da aka sa a baya, za a sake shan su ne, saboda mutane dole ko da kuɗaɗen nan sun dawo hannun jama'a, sai an sake zuwa an mayar da su banki. Wannan layin da aka yi da wahalhalu da aka sha, in ma sun yawaita kenan kuɗaɗen, sai an sake zuwa an mayar da su banki. Bayan haka kuma har yanzu mutane suna korafin cewa sun je banki sun karɓo kuɗi, kuma an ce go kotu ta ce kuɗi har yanzu su ne aka yarda da su legal tender, amma har yanzu akwai mutane da yawa da ba sa yarda su karɓi irin wannan kuɗi. In ka ba su, ba su yarda, saboda suna ganin cewa kamar amfanin su ya ƙare kenan, an daina amfani da su. So don haka wannan ba abubuwa ne tattalin arziki, daɗa kassara tattalin arziki zai ba wani sauƙi za a samu ba.
Dr. Aminu ya shawarci jama'a da kada su daina amfani da hada-hadar kuɗi ta bankuna domin gujewa sake faɗawa cikin matsalolin da suka fuskanta a baya, yayin da za a sake daina amfani da tsaffin kuɗin a watan Disamba. Anas Ramadan, Gaskiya TV Plus daga Kano a Najeriya.
To jama'a masu kallon mu, dududu iyakacin rahotannin da muke ɗauke da su kenan a yau. Sai ku kasance da mu shiri na gaba, za ku gan mu ɗauke da wasu sabbin rahotanni daga wakilanmu. Ku ci gaba da bibiyan mu a kafofinmu na sada zumunta, YouTube, Facebook, Instagram da kuma Twitter, inda za ku ga wasu shirye-shiryenmu masu ƙayatarwa daga tagwayen tashoshinmu na Gaskiya TV da Gaskiya TV Plus. Kamar kullum, ni ne naku Idris Abdallah Bako na gabatar da shirin.